Kwamitin Majalisar Wakilai kan Yaƙi da Cutar Malaria da Kanjamau da Tarin Fuka na neman Ministan Lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate da ya bayyana a gabanta kan zargin almundahanar dala miliyan 300. Ministan tare da sakataren ma'aikatar Daju Kachollom za su bayyana a gaban majalisar ne bisa zargin karkatar da kuɗaɗen kuɗi da aka tanada domin yaƙar cutar malaria tun a shekarar 2021. Shugaban kwamitin Amobi Godwin Oga ya kuma ce mutum biyu za su ba da bahasi kan wannan zargi da ake yi musu na hana masana'antun cikin gida kwantiragin samar da gidajen sauro masu magani da sauran kayayyaki. A cewar shugaban kwamitin, a shirye suke su sanya a kamo sakatariyar bisa kin amsa gayyatar majalisar da ta yi har sau uku a jere. Aminiya ta rawaito cewa Oga ya ce gwamnatin Najeriya a shirye take ta tallafawa al'umma, sai dai ma'aikatan farar hula a kullum suke kawo mata cikas. An samar da kuɗin nan tun a 2021 kuma mun sha gayyatar sakatariyar ma'aikatar, amma shiru kake ji. Abinda muke so ji shine, shin sun yi amfani da kuɗin a nan? Idan ba su yi ba, ina suke? Amma sai kauce-kauce suke ta yi. Sai dai wannan ba zai kashe mana gwiwa ba. 'Yan Najeriya sun zaɓe mu ne domin mu wakilce su, don haka ba za mu bari lalurar malaria ta ci gaba da kashe su ba. Gwamnati na ta ƙoƙarin ganin hakan ya samu daga zuwa shekarar 2030. Kazalika ya ce majalisar ta bai wa minista da sakatariyarsa wa'adi sa'o'i 72 domin gabatar da kansu a gaban kwamitin ko su fuskanci fushinsu.